Kuma kai sarkin musulmi ka zo ka dinga cewa an ayyana social media a matsayin wai su ma wani ɓangare ne na 'yan ta'adda. Ga 'yan ta'addan can baka je ka ce wa jami'an tsaro su tafi su kama su ba, to ku bi 'yan social media duka ku kama. Ai ina jin dama abin da yake damun ku kenan. Ana yin ta'addanci a ƙasa, 'yan social media suna fita su ce an yi ta'addanci a guri kaza a guri kaza, kuma su gaya muku gaskiya. Wannan dalilin da yasa sarkin musulmi na jin ka ɗauki wannan matakin kenan, kake ba jami'an tsaro shawara. To su zo su kama duk wanda za su kama, tunda sun kasa zuwa su kamo 'yan ta'adda. Abun kunya a kashe mutane sati da ya wuce, wannan satin ma ƙara kashe mutane, ku kasa kamo ko mutum ɗaya. Yanzu sharri ne kuke ƙoƙarin ku yi wa 'yan media cewa su ne suke haddasa, suke kawo labarin ƙarya, wasu abubuwan ba su ba faruwa ma suke ba. Ai ku kun san wallahi ƙarya ku ta sha ƙarya, ba gaskiya kuka faɗa ba. Sannan abu na ƙarshe bayan wannan, akwai maganar da ne ta yaron can da yake da suke yaran nan da suke wanka da wannan da kwata, suke bulawa kansu toka. Na yi magana a wancan lokacin, tunda dama majority mutanenmu na arewacin Najeriya ba gaskiya suke so ba. Waɗansu sun zage ni sun ce hasada ne nake wa yaron. Dama na faɗa, na ce tunda wannan yaron ya fito ya wannan, a jira abin da zai faru. Yaranmu na arewacin Najeriya abin da za su koma yi kenan, za su koma wanka da toka, za su koma shan ruwan kwata. To daga sanda ne waccan maganar, tun farkon fitar bidiyon yaron nan zuwa yanzu, abin da yaron nan yayi ya haifar wa yaran arewa ɗa mai ido? Bai haifar musu da ɗa mai ido ba. Sama da mutum 100 nawa yanzu suka koma wanka da kwata, suka koma wanka da gawayi, su kuma ba su trending din ba. Akwai waɗanda masu aikata abubuwa masu munin da ni ba ma zan faɗe su ba, ku kun gani a social media. Duk da in labarin gaskiya ne, mun ga cewa 'yan Hizba suna ƙoƙarin kama irin waɗannan yaran masu irin wannan rashin mutunci ɗin. In gaskiya ne, muna jinjina 'yan Hizba, domin tuntuna dama mun muka ba da shawara ya kamata a fara kama su, domin ba yi da amfani a ƙyale su, ba daidai ba ne ba. Kuma wannan shi zai nuna maka irin tunanin mutanenmu, shi zai nuna maka irin kamar yadda na ga waɗansu 'yan social media masu hankali da tunani sun fito sun yi bayani, suka tabbatar da waɗannan yaran abin da suka yi, wallahi tallahi 'yan arewacin Najeriya ba su ƙaryata su ba. Sun tabbatar da wannan shine tunanin 'yan arewa. Masu hankalin fa su ne suke bin waɗannan yaran, suna musu liking, suna bin su, suna musu sharing, masu hankalin waɗanda ake musu kallon hankali. Shi yasa a arewacin Najeriya hatta 'yan siyasa suka raina mu. Da aka tashi fa a cikin 'yan social media, cikin 'yan comedy, da aka tashi ba za a ba da mukami a fadar shugaban ƙasa, saboda tsabar an raina 'yan arewa, saboda tsabar an san tunaninku tunani ne gajere, tunaninmu tunani ne wanda yake irin tunani ne irin na mai wanka da kwatamin yaron nan da ya yi wanka da kwatami. Da aka tashi Umar Bush aka ɗauka aka je ana bashi mukami. Kai in banda an raina ɗan arewa, ya za a ƙare maka kallo kana ɗan arewa a rasa wanda za a ɗauka a ba mukami sai a ba Umar Bush? A lokacin waɗansu sun fito sun ce ba daidai aka yi ba, amma aka ce musu su ma 'yan baƙin ciki ne. Yanzu duk masu hankalin da muke da su, duka waɗanda suka yi karatun da muke da su, yanzu da aka tashi ba da ɗaukan mai ba da shawara ɓangaren na ƙasassu ko wani mutum na musamman ɓangaren na ƙasassu, sai aka tashi aka ɗauki Umar Bush. Kaga wannan iya ƙarshe in ka duba za ga wannan iya cin mutunci ne ga 'yan arewacin Najeriya. A lokacin da a kudancin Najeriya duk wanda za a ɗauko za ka tarar ana ɗauko mutumin da yake Thailand, ana ɗauko mutumin da yake gifted, zai amfana musu wani abu, wanda iliminsa ya kai, karatunsa ya kai, nutsuwarsa ta kai, hangen nesansa ya kai, da ka dasa shi kan kujerar zai ƙoƙari ya me zai wa al'ummarsa. Irin su ake ɗaukowa a kudancin Najeriya. Amma mu a cikin waɗanda aka ba mukami wai har da irin su Umar Bush. Ka gaya mun wannan in ba an raina mu ba, ko kuma in ce mun raina kanmu. Bayan irin su Umar Bush, sai wannan yaron yanzu da shi ma da ya zo ya gama wanka da kwatami, aka samu waɗanda a matsayin kamfaninnika, wani kamfani na manta sunansa, mene ake da alata na mun sunan kamfanin nan da suka ba wannan yaron award wanda suka kai shi Saudiya ɗin nan, wani menene, ni na manta sunan mutumin nan wanda ya ba wannan yaron award, ko kai ka riƙe wanda ya ba wannan yaron award, wancan yaron da ya wanka da kwata ɗin nan. Akwai wani mutumi wanda yake harkar gidaje, wanda ko menene ko boka ne ko menene sunan shi dai, wani mai kama da to haka na ji ana faɗa masa, an shine ya ce ya biya wa yaron Saudiya. To.